الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه، وسيجزي الله الشاكرين لأنه شاكر عليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا المسلمين. Alhamdulillah, yau insha Allah wato tambayoyi ne ke gabanmu insha Allah kamar yadda aka saba. Muna da tambayoyi kamar guda biyar a nan gabanmu insha Allah. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karɓar wa'annan tambayoyi bisa ga abin da ya dace da shari'a. Kuma Allah ya ba mu lada inda muka yi daidai da mu da masu yin tambayoyin, inda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi ya muna. Mai tambaya na farko abin da suke tambaya ya ce, wai malam muna tambaya, ina ganin wannan ma daga Cote d'Ivoire ne. Ya ce malam muna tambaya wani abu da muka ga wa'yansu 'yan uwa suna yi, suna sa wani application a cikin wayarsu. Wannan application zai iya haɗawa da ainihin wato salular matarsa, sai ya zamo duk wanda zai kira ta ko kuma wanda zai mata vocal sai ya biyo ta wajen shi, sai ya ji abun da mutumin maganar da ya yi ko vocal kin da ya yi mata, ko mace ne ko namiji. To malam, wai wannan abun ya halitta a shari'a? Alal haƙiƙa wannan baya halitta, tajassus ne, tajassus at-tahassus ne, at-tajassus muharram. Wato wannan leƙon asiri ne da kuma binciken al'aurar juna, wato haramtaccen aiki ne wanda Allah ya haramta shi. Allah da kanshi yana ba mu labarin dangane da irin wannan abun tuni kafin wannan masu irin wannan su fara, Allah ya ce su bari kar ma su yi. A suratul Hujurat Allah subhanahu ta'ala yana cewa, ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithm wa la tajassasu. Ya ku wanda kuka imani da Allah, ku nisanci da yawa daga cikin zato, mafi yawan zato wato zunubi ne. Kai ma dan uwanka zato, mummunan zato, abin da ba haka yake ba, tuni har kai zunubi, har kai laifi. Wala tajassasu, kar ku binciken asirin juna, kar ku leƙon al'aurar juna. To kaga Allah subhanahu wataala ya haramta irin wannan bincike, ka bincike halin matarka domin ka gano shin ba ta ha'inta ka, ba ta wadarar ka, ba a saka wannan ba. Ka yi imani da zahirin abun da take aikatawa, ka bar ma abin da ya faku ya ɓoyu, ka bar ma Allah sani. Wannan shine mace a gare ka amana ce matarka, kai ma amana ne a gare ta. Don haka baya halitta a ƙarƙashin wannan aya. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama wani hadisi wani Imam Bukhari ya rawaito, Annabi yana cewa wala tajassasu wala tahassasu, kar ku yi ainihin tajassusi, kar ku yi binciken al'aurar juna, kar ku riƙa binciken laifin juna. Dole sai ka bi mutum kai ta binciken ɗan uwanka gano laifinsa, ka ce ni na san ba banza ba. Kar ka binciken al'aurar matarka, ka yau da kullum kana binciken abin da kake so ka gano kuskurenta ko laifinta, ko ba ta zalunta ka in baka nan. To kaga Annabi ya hana wannan, haramun ne. Nahyi irin wannan nahyi na Annabi yaqdi tahrim, ya kumshi ainihin haramtarsuwa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi wanda ainihin wato Abu Dawud da Imam Ahmad suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi yana cewa ya ma'ashara man amana bi lisanihi wa lam yadkhul al-iman qalbahu la taghtabu al-muslimin wa la tattabi'u awratihim fa innahu man tatabba'a awrata akhihi al-muslim tatabba'a Allahu awratahu, fa innahu man tatabba'a awrata akhihi al-muslim tatabba'a Allahu awratahu, wa man tatabba'a Allahu awratahu yafdahu walau fi jawfi baitihi. Allah ya kare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku taron waɗanda suka yi imani da halshe amma a zuciya imani bai shiga ba, kar ku riƙa ainihin aibanta musulmi, kuna gulmarsu, kuna cin namansu. Sannan kar ku riƙa biya al'aurarsu, kuna binciken abin da kuke so ku gano laihinsu kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya bi al'aurar ɗan uwansa musulmi ila dole sai ya ga aibinsa. To shi ko fa Allah zai bi al'aurarsa, Allah zai nuna mu mutane nashi aibi.
Duk mutumin da Allah ya bi al'aurarsa, abin da yake aikata ɓoye na aibi wanda baya so a zahiri a gani, to kuma Allah subhanahu ta'ala in ya biye masa akan haka, Allah sai ya kumetar da shi ko da a tsakiyar gidansa ne. Kun gani akwai hatsari wannan. Yana daga cikin ainihin haƙƙin mace akan mijinta na amana, na amince mata, na kiyayewa rashin ainihin kula da ainihin zallatiha, kurakuranta, da kuma abun da za ta iya aikata da kuskure wanda yake bakanta ma da rai, ko wani ainihin abun da take aikata wanda ya faku Allah ɗaya sani na sabon Allah. Yana daga cikin abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ma mutum idan yayi balaguro, in ya dawo da daddare, to kar ya kuskure ya zo mai iyalinsa da daddare. An so in a cikin unguwarsu akwai wani masallaci kusa gare su, ya sauka a wannan masallaci har garin Allah ya waye, sannan ya iso a gida ya ga iyalinsa, saboda kar ya zo ya gane mai idonsa abin da zai bakanta mai dare, abin da baya so. Nahan Nabi sallallahu alaihi wasallam ayyutruku rajulu ahlahu laylan ko ala ahlihi laylan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum idan yayi balaguro ya dawo kar ya zo mai iyalinsa da daddare, in dai har dare ya dare, in dai ba da safe ne ba, ko da rana, ko dab da rana faɗuwa. To in ma ya zama har dare ya shigo, to yayi haƙuri, in akwai wani masallacin unguwarsu ya sabka a can, in ya kwana a nan, da safe ya washe gari bayan ya sallah oho sai ya zo ma iyalinsa. Wannan shine a taƙaice. Zaka ƴan uwa musulmi, wannan baya halitta, wannan application da wasu ƴan uwa suka ɗauka suna sawa domin lokan asirin matansu. So da yawa irin wannan yake raba aure, yake kashe aure. Nawa ne ake samu? Ana samun kuskuren apple, wani ya kira, yana neman ya kira wata lamba, sai ya haɗo su lambar matarka. Kai kuma ka haɗa application cikin salularka, ka makala shi tare da ainihin lambar wayan matarka. Duk wanda zai kira sai ka ji kin ko wane ne, duk wanda zai mata WhatsApp sai ka ji wane ne. In yayi WhatsApp da kuskure ko kuma ya kira da kuskuren lambar ta, kaga za ka zargin ta ko da ce mai kuskure ne, saboda za ka yi mishi magana ka ce wane ne, in yi ji namiji ne ce kuskure ne, kaga za ka zarge ta ka ce dama haka ne kika ha'inta ta, kina zalunta ta, azzalumar banza. Kaga wannan bai dace ba. Ku shiga taitayin ku, wannan dai haramun ne. So da yawa irin haka yake kashe aure wallahi, kuma aure ya mutu matak. Da yawa waɗanda ke roƙon asirin salulan mazan su aure yake mutuwa, ɓangaren ma mata. Idan kice dole sai ki riƙa kula duk wanda ya kira mijinki sai ka diba wane ne ko wace ce, in ba Allah ya kare ki ba auren ki baki da shi. Idan har kullum kace za kula da wayan matarka, wane ne ke kiranta, wane ne ke kaza, idan ba Allah ya maka tsaye ba aurenka da ita zai kai ƙarshe. Saboda wani abu ne na sirri na ɓoye, a bar ma Allah subhanahu wataala abin da ya faku. Mun gani wasu maza a dalilin zargin matansu, abin da kuma matan ba a san su da irin wannan ba. Mace za ta kashe kai daga nan a dalili ya zarge ta bisa ba haka take ba, ita ko za ta kashe kai da ita da shi dai aure ba magana aure. In ya yi ɗan tsalle ɗare bai isa ya ainihin mai da ita a gidan ba, kuma sawar aure ya rabu, an ƙare shi kenan, kuma ya baka ne asara tare cewa kuma yana son ta. Nawa an kai? Don haka shiga taitayen ku musulmi, ba daidai ba ne kamar kala masalolaka wani application wanda da an kira mata ko ai mata vocal sai ya biyo ta kanka ka ji kowane ne yake magana da ita. Wanda menene? In baka amince mata sake ta mana, yau menene? Har in baka amince ma matarka ba, ya zama wajibi a gare ka sake ta. Eh, baka zama kana zargin da kana shakka akan imaninta, kana ganin ko tana yaudararka, kai kana zalunta kanka, mummunan zaton da kake mata kana zalunta kanka ne. To kuma radda abun da kuskure ya abku ka ganin shi, ai da ma na yi zaton haka, ni na san ba banza ba, ka tara sanin gaibi da Allah ne subhanahu ta'ala. To ka gani irin wannan, maimakon mutum ya zamna da mata yana cuta mata, yana mata mummunan zato, gara ma ya sake ta. A taƙaice yan uwa, wa dan uwan da ya tambaya akan wannan aiki, baya halitta mutum ya riƙa biyar sirrin matar shi dole dole sai ya gano me take yi, me take na zalunta shi, ko yaya ba ta ha'inta shi ko ba ta yaudara shi. Wannan bai dace ba. Allah ya sa mu gane. Na'am. A taƙaice cikin wannan tambaya ta farko insha Allah, kuma sai tambaya ta biyu, Allah ya ba mu ikon ba da ta daidai.